Wata sabuwa yanzu yanzun babban malamin addini Malam Musa Gashuwa ya fusata bayan wani bidiyo da ya ga jaruma a masana'antar Kannywood ta saki, wadda ake kira da Nafisa Abdullahi, inda ta fito tana sukan aure da kuma masu aure, wanda malamin addinin nan ya maza ya yi mata zazzafan martani, inda ya ce kwata-kwata ita yanzu ba ta da alaƙa da addini. To tunda ita ta ga cewar ba za ta yi aure ba, to kuma bai kamata mata da suke yin aure ta zo ta kashe musu gwiwa ba. Kuma wannan maganganu da wannan malamin addini ya faɗa lallai shine haƙiƙanin magana na gaskiya. Ko da wani lokaci haka za ka ga mutanenmu na Najeriya suna yi, kai ba za ka yi abu ba, sannan kuma wanda ya ce zai yi abu, sannan kuma ka fito ka dinga kashe musu gwiwa. Yanzu kun ga matsalolin da suke faruwa a wannan tsakani shine matsaloli ne wanda ake tattauna su akan maganar tsaro, wanda kuna ganin yanzu har rikici ya ɓarke tsakanin mawaƙin siyasa da kuma Davido, shi ɗaya ɗan arewa ɗaya ɗan kudu. Shi Rara shi san dalilin da ya sa bai fitowa ya ce babu tsaro a arewacin Najeriya. Shi kuma Davido shi ya san dalilin da shi ma yasa yake fitowa ce arewacin Najeriya babu tsaro, shi kuma Rara ya fito shi akwai tsaro. Kowa shi san dalilin da yasa ya fito ya faɗi haka nan. To amma kuna ganin yanzu ana ta sa'insa a kafafen sada zumunta akan wannan maganan. To haka ita yanzu Nafisa Abdullahi, ka kaddara idan ta ce ba za ta yi aure ba, duk duniya babu wanda zai zo tilasta ta ce sai ta aure. To amma babban abin da ake buƙata shine idan ba za ka yi abu ba, to ya kamata ka shiru. Bai kamata masu yin wannan abun ka fito kana sukan su ba, ko kana gaya musu wasu kalamai marasa daɗi. Irin wannan fitowa a soki aure, idan ba ku manta ba, wayannan jarumai na masana'antar Kannywood sun riga sun saba yin haka. Domin a kwanakin baya akwai wata wadda ake kira da Maryam Labari na, ita ma ta fito ta yi wani makamancin magana irin wannan, wanda a lokacin nan ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta, wanda ya ja mata zagi, ya ja ma 'yan wannan masana'anta zagi. Ka gani, wani lokaci lalle su suke ja ma kansu. Nafisa Abdullahi akwai ire-irenta da dama a masana'antar Kannywood wanda suka yi aure, kuma ba wani abu ne ke zuga su ba, yanzu cewar ana yi da su suna samun kuɗi, to wayannan abubuwan shi yake hana su lalle su je su yi aure. Kamar yadda wannan malamin addini ya faɗa cewa lalle ita fasika ce, kuma maganar da ya faɗa gaskiya ne, domin ya ce ba za ta iya kare kanta ba, dole idan ma bata aure ba a ƙarshe kuma za ta iya zuwa ta fasikanci. To kaga ka ba cinya ba kafar baya. Kai yanzu ko fito da gashin kan da ta take yi a waje ta saki duk duniya ta kalla, kowa san cewar wannan a addinin musulunci ba daidai ne ba. Kuma tana da sani, ko da bata je makaranta ta karatu ba, za ta ga da bidiyoyi a kafafen sada zumunta wanda malaman addini suke fitowa suke faɗakarwa irin haka, tana kallo. Amma kaga bai sa ta gyara ba, tana nan akan abin da san cewar ba daidai ne ba. Ita kuma wannan rayuwa ko nawa kake samu, lokaci ne ɗan ƙanƙani, ko kai abin da ya kamata ko kar kai abin da ya kamata, wannan lokacin zai zo ya ƙure, wata rana za a wayi gari babu kai. Duka yanzu shekarunta nawa ne? In ta yi wuta a ce shekaru 40, lokacin shekaru 41 da suka wuce ba, kaga babu ita kenan. To kuma yanzu da matuƙar wala idan ma ka kaddara ta kai shekaru 40, yanzu a ce za a ƙara shekaru 40 na gaba kaga tana rayi, in masu aka ba za ka ga ta mutu ta bar wannan duniya. To kaga kuwa wa'innan malamai da suke fitowa kowane lokaci suke nuna mana hanya ta gaskiya, da dama fa ba za ka gane wannan abin da suke gama na gaskiya ne ba sai lokacin da ka mutu. Daga radda ka mutu ne za ka fahimci cewar lalle abin da malamai suke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Amma yanzu ka ga malaman da suke fitowa suke mana wa'azi, kullum mutanen mu gurin da suke su fito su zage su, su ci mutuncin su dan sun fito sun gaya mana gaskiya. Kuma yanzu da dama za ka ga mutanen mu ga su a baki musulmai ne, amma sai ka rasa dalili da yasa suke adawa da gaskiya. Gashi fa za su san abin da suke ba daidai ne ba, za a zo a karanta musu wannan abin ba daidai ne ba, amma mutanen sai ka ga sun kafe akan wannan abin, kuma sun san wannan abin cewar ba daidai ne ba. Nafisa Abdullahi kun ba dama kun san ba wannan ne na farko ba, ta saba fitowa ta soki aure, ta saba ba su ɗaya ba su biyu ba, tunda kun san cewar ita 'yan Najeriya ne, amma mafi yawanci kun san tana zaune ne a ƙasashen waje. Wadama kowa san ta dai a ɓangaren fina-finan Hausa ne. To amma daga baya tunda ta riga ta fara samun kuɗi, kuna ganin ba ruwanta da fito a fim. Yanzu ma ɗan tsakanin dalilin da ya dawo da ita Najeriya shine Abdul Amart shine biya mata kuɗin jirgi da wasu jarumai ya dawo da ita Najeriya domin A sata a cikin wasu fina-finai, domin su dama mata mafi yawanci hanyar da suke samun kuɗi, kowa san cewar ba fim ba ne ba, a'a, hanya ne ta ɓangaren samarinsu. Yanzu ai in daɗewa a fim ne, ga su Hajara Usman na, ina ga tun kafin a haifi Nafisa Abdullahi take harkar fim, amma har yanzu ta ce abincin da za ta ci abinci wani lokaci sai ne mai gagare ta. Saboda menene? Kuɗin da za a baka yanzu a masana'antar Kannywood ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Yanzu mutanenmu da dama ai suna son su shiga wannan masana'anta na Kannywood. Na farko kaga akwai hasada, akwai bakin ciki. Duk lokacin da kace kai yanzu kana son ka shiga wannan masana'anta na Kannywood, su ƴan Kannywood din za ka ga ba su so. Wani lokaci ma za ka ga idan an yi bako wanda ya je gurin su, haka za ka ga sun fito su sa ta zage-zage a kafafen sada zumunta, kwata-kwata ba su son bako shiga. Wanda kuma ba su isa su hana bako shiga ba, ƙarya suke. Kawai in ka ga mutum bai shiga ba, to bai san ta yadda zai bi ya shiga ba ne. Domin a yanzu wannan rayuwar da muke ciki, na rantsi da Allah, duk abin da zaka, idan ka ce wai dole sai da yadda wani zaka yi shi, na rantsi da Allah ba za ka taɓa yin sa ba. Kawai ka nemi yardar Allah. In Allah ya yarda maka, ko ɗan uwanka mutum yana so ko baya so, a ƙarshe zai kanka tsillum cikin wannan abin. Tunda in ba a samun bako, su kansu da suke sana'ar a halin yanzu ai baki ne, kafin su zo wasu sun zo. Yau daga shekaru 30 zuwa yau, jaruman Kannywood mutum a masana'antar mutum dubu nawa suka mutu? Wa'inda duk kusan wanda kake ganin su yanzu tsofaffin jaruman Kannywood, zaka ga sababbi su suka fi yawa a halin yanzu. Duk kusan tsofaffi tsofaffin nan sun mutu. To idan da ba a samu bako, shin ku ta za a same ku? To akwai hasada. Ka san yanzu shi dan Najeriya, idan aka ce maka harka wacce ake samun kuɗi ne, to yana ganin asara ya ma dan uwansa hanya shiga wannan harkar, saboda baƙin ciki da mutanenmu suke fama da shi. To kuma a cikin hakan da baƙin cikin da komai, za ka ga wani ya zama gwamna, wani ya zama shugaban ƙasa, wani ya zama sarkin gari, wani ya zama babban malamin addini. A haka fa wallahi duk wanda ga samu wannan mukamin, kar ka ɗauka ɗan uwansa ne yadda ba, ɗan uwansa ne yadda ba. To shi yasa kake gani yanzu idan ka shiga masana'antar Kannywood, ka sani shi ma an baka da jari ko baka da basiran da zaka iya kirkirar wani abu, na rantsi da Allah wahalar banza zaka sha, ba abin da zaka samu, saboda kuɗin da ake bayarwa ba zai ishe ka rayuwarka ba. Wanda suke ɗan samun kuɗi dama a cikin su ne daraktoci, su ne suke samun kuɗi. Su kuma jaruman fim mafi yawanci hanyar da suke samun kuɗi, masoyansu masu kallon su, wane kira ka ya baka miliyan 1, wane kira ka ya baka kyautar mota, to ta nan ne suke samu. Amma kar ka ɗauka cewa abin da ake samu a cikin kuɗin fim shine ake tsara wa'annan manyan kuɗaɗen, kowa san ba haka ba ne. Yanzu ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kana ganin yan fim ɗin nan sama da mutum 1000 yakan iya ɗauke su, ya taimake su, ya ba su kuɗi masu tarin yawa, ya ba su motoci, ya ba su gidaje. Kaga shi ba fim yake yi ba, waƙa ce yake ta siyasa. Kuma kowa san cewar manyan ƙasar nan ne suke ɗauki kuɗi su bashi. Domin kana ganin a cikin manyan ƙasar nan yanzu mutum ɗaya ne ake zargin ya saci kuɗin da ya kai linkin na Dangote bakwai. Ka duba ka ga wannan rashin hankali. Wannan kuɗin da aka ce ni linkin Dangote bakwai, na rantsi da Allah da za a raba mana mu ƙasar nan duka, da masu kuɗin da talakawa, ya ishi kowa abincin da zai ci har ya gama rayuwarsa. Iya wanda muke dare a halin yanzu, wa'innan kuɗaɗen kowa ya ishe shi har ya gama rayuwarsa. To amma saboda tsabar son zuciya, kana kallo yau a Najeriya 'yan gudun hijira mutum dubu nawa ne ga su nan, wasu za su kwana a makarantar firamare, wasu za su je su kwana a daji gindin bishiya, wasu kuma za ka gama banda wannan za su je suna tafiya saboda yunwa a daji su faɗi su mutu, babu wanda zai taimake su. Kar ka ɗauka wai kuɗi ne babu a ƙasar nan, akwai kuɗi. To shi yasa kake ganin yanzu saboda taimako da ba ma son mu yi, sai Allah ya ƙyale mu da halin mu, ya turo mana wannan 'yan iskan 'yan bindiga. Kake ganin kullun yau su kama wannan, gobe su kashe wancan, kullum abin da ake fama da shi kenan. Ni na tabbatar da annabin Allah yadda ya mutu ya bar duniya a hannun mutanen kirki, da a ce har yanzu ana yin wa'annan abubuwan da annabin Allah ya bari ya ce a yi na taimako, in ka samu kuɗi ka fitar da zakka, wanda in ka samu hali ka yi sarka, da a ce ana yin irin wa'annan abubuwan, wallahi ko wannan wahalan da ka ga muna sha a Najeriya, na rantse da Allah za mu samu sauƙin ta 100%. To amma yanzu gaba ɗaya mutane in ka lura sun sauka daga kan hanyar gaskiya. Kawai abin da ke ransu son zuciya, ga abin da ya kamata su yi sai su ki, su je su yi abin da ba daidai ne ba. To wannan matsalan ita muke ciki a halin yanzu, kuma ita ne ya kamata mu gyara domin mu samu sauƙin wasu abubuwa. Wallahi matuƙar ba mu za mu gyara ba, muka ce a'a, za mu ci gaba da rayuwa ne akan son zuciya, to lallai muna tare da wahala 100%. Amma idan muka gyara irin waɗannan abubuwan, abin da kasancewar ba gaskiya ba ne aka gaya ma, ke da cewar gaskiya, ka dawo kan gaskiya, ka daina ƙin gaskiya. Kamar yadda Nafisa Abdullahi na kana gani ta san wannan abubuwan da take fitowa take faɗa ba gaskiya ne ba. Ai ita yanzu ko ba ta yi aure ba, a'a, ai.
'Ya'yan danginta da danginta za su yi mata addu'a. Duk ba wannan bane. Ai ba ce aka a'a dama dole ɗan da ka haifa sai maka addu'a ba, duk ba a ce dole ba. Amma dai tunda abu ne wanda ya zama kusan wajibi akan wasu, wasu kuma bai zama wajibi akan su ba.
Amfanin auren kenan, ka yi aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya baka da tabbacin cewa ma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin wanda shike da tsawon minti 1 da saka da daƙiƙoƙi ba su wuce 2 ba, za ku samu wata yarinya a shahararriyar 'yar Kannywood wadda yake ta yi zantuttuka wanda yake kamar suka ne ga lamiri na aure. Dama ai ba mu ce miki aure dole sai kin yi ba. To tunda ba dole sai kin yi ba, me amfanin ki fito kina yaɗa wasu manufofi? Wa'annan manufofin da kike yaɗa su, wane saƙo ne kike so ki kai ma al'umma ta musulmai na duniya baki ɗaya, wane saƙo ne? Saboda haka ke dai ba ki da kamewar da za ki ce ke kin mallaki sha'awarki. Ba ki da wannan kamewar wallahi. Ba ki da wani addini na musulunci a zahiri wanda ake gani gare ki, duk abin da kike yi saɓanin ma addini ne. Saboda haka aure ko ki ko kar ki babu ruwan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana annikahu sunnati, ya ce aure sunnata ne, faman raghiba an sunnati faqad raghiba anni, wanda duk ya ƙi sunnata ko ya ƙyamace ta, ya ce haƙiƙa ni ne ya ƙi. Saboda haka kin ga ke yanzu kina nuna ƙiyayyarki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma mutumin da yake nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna zahirin ƙiyayyarsa ne ga addinin musulunci. Wato wannan inda kike zuwa a ƙasashen wajen kina wato kwankwaɗo tsinanniyar guba ta babbaƙun Yahudawa masu faɗa da addini. Saboda haka irin wannan gubar ce kike sha, kike so ki fito ki dinga bayyana faɗanki da addini. Wannan kuma ya riga fage ne wanda ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin iyayenki. Wanda yake auren nan ta hanyar shi aka samo ki, da aka samo ki, ke yanzu shiryayya ce, ke yanzu tsaye kike a addinin musulunci? Duk wanda ya san ki ya san ke ba shiryayyen mace ba ce. Ba wanda zai yi fatan ya haifi ya irin ki. Wa yake fata haka? Duk mutum arziki yana fatar ya samu ya ta kwankwaɗi addini na musulunci, ya aurar da ita inda wato ya aurar da ita inda ya dace, domin ta je can gidan miji ta yi ibadanta. Domin aure ibada ne, zaman shi kuma ibada ne, addini ne. Kuma garaɓasoshin da suke cikin aure, wallahi in ba don jahilcin ki ba, ba don jahilcin ki ba da yanayin ki, da kin san garaɓasar da take cikin aure, wallahi summa tallahi da kin aje wannan shirman da ainihin yawon bariki, kin dawo kin yi auren ki. Dan yawon da kike yanzu yawon bariki ne, inda kike in kin mutu kin mutu mushe, ba ki da daraja ko kima.
Mutuwa ce za ki yi marar daraja da kima. Ki dinga yawo bainar rijali, kina yawo wajajen iskanci, wajajen fasikanci. Shi ne ya fi ki aure wannan kadamin da kike a kai, kadamin banza da yofi. Hadisi wanda nake ganin mafi garaɓasa, mace ce fa idan ta yi aure ta kiyaye ainihi dukiyar mijinta, ta kiyaye ba ta saba ma mijinta, in mijinta ya umurce ta tana yi masa biyayya, kuma ta kiyaye dokoki na Ubangiji, wannan macen kawai ma ta shiga aljanna Ubangijinta. Abu mafi sauƙi, duk abin da addinin Musulunci ya zo da shi mai sauƙi ne. Kina cewa wai yanzu in kin mutu akwai danginki wanda za su yi miki addu'a, wane ne? Ce miki aka yi addu'ar da za su yi miki karɓaɓɓa ce, kuma kin shaida ko za su yi miki ko ba za su yi miki ba. Danginki daidai suke da ƴaƴayen da kika haifa. Saboda haka daman ba a matsa miki sai ki auren ba, kin sani ko kin yi auren ma za ki aihu ko ba za ki aihu ba. Tana iya ki yi auren ma ki ki aihuwa, kuma tana iya yiwa yanzu nan da kike barikin kuma ki aihu, ki samu ƴaƴa ta hanyar banza. Kuma wallahi ƙarya kike kice ke ba fasika ba ce, wallahi ƙarya kike, ke dai ba wata ba, wallahi ba ki da kamewa, ba ki da wata siffa ta kamala da za a ce ke kin iya riƙe kanki. Duk irin ku ne ƴan iska, daga jin lafuzzan maganganunku wallahi lafuzza ne wanda suke alamta ku fasikai ne, ba ku da alaka da addinin Musulunci. Dan duk mata ga su nan wanda suka kwankwaɗi addinin Musulunci, suka tafi tahfiz, suka samu karatu na Alƙur'ani, suka tafi islamiyoyi, suka kwankwaɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka san fiqhu, suka san menene addinin Musulunci, tun daga matan aure har wa'anda ba na aure ba, wanda suka kama kansu ba su fitowa su dinga bayyana tsinannen kanki kamar kankara, ki dinga fitowa da shi waje da duk siffarki, ba ki da alaƙa da addinin Musulunci. Saboda haka aure kuma addini ne. Saboda haka ki daina sa mana baki in ana magana a abin da ya shafi aure. Ki je can inda kike zuwa kike ganin ke wayiya ce, ki je can in ma addinin su za ki shiga, ki je ki shiga, in ma za ki ɗauki wani abu nasu ki je ki ɗauka, ki je ki ta yi. Muna Allahu subhanahu wa ta'ala ce mana yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa thulatha wa ruba. Saboda haka aure na umurni ne Allah yi. Saboda me? Saboda mutum yana da buƙata, haka mace ma tana da buƙata. Allah shi ya halicce mu, shi ya sani. Da haka shi yasa ake so a ƙulla alaƙar ta hanyar auratayya. Kuma ɗabi'a ne na ɗan adam, zaka ga yana son wancan, bai son wancan, kina son wancan, ba ki son wannan. Saboda haka sai Allah ya ba da dama ce fankihu ma taba, ku auri abin da ya muku daɗi, wanda kuke so, wanda za ku samu kwanciyar hankali. Sai ce minan nisa'i, daga cikin mata, ka samu wanda take son ka, kana son ta. In kun tashi ku auri bibbiyu, masna wa salasa, ko uku uku ko huɗu huɗu, ku aura. Wani wuri yana cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya almawadda, soyayya da tausayin juna. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura ga mutane masu tunani. Shi kuma aure menene hikima? Allah sai ce litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa akan mace. Mara aure bai da natsuwa, kamar yadda duk wanda ya ganki wallahi baki da natsuwa. Wannan kuma shine magana gaskiya, baki da natsuwa. Don wannan maganganun da kike yi shi ke alamta mana, yake nuna mana cewa baki da natsuwa. Daman kake aure, in ma har kin yi aure, wallahi ba mu gode miki ba. Kada Allah sa ki aure. Saboda haka irin wannan tsinannen tunani, manzon Allah shi ya gaya mana yake cewa aure sunnar sa ne, duk wanda bai san sunnar Manzon Allah baya tare da manzon Allah. Saboda haka ke yanzu ba kya tare da manzon Allah, ba ruwan manzon Allah da ke sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gaya mana kenan, an-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni, ko faqad ragiba anni.
Saboda haka in za ki je ki yi dandi, ki je ki yawon ki na banza na iskanci, wai ki samu ɗa, wai ba ɗa ba ka sani ba ko ba shi. To amma ce zai baki ɗan? Kun yi da mai ba da ɗan ya ce ma zai baki ne? Ai sai ma an ce za a baki ɗan ma har za ki zo kina mutum suka ci da banza ne ake ba da ɗa. Ubanki, uban nan naki da uwan nan taki, ba auren ta uban nan naki yayi ba an ka aihe ki. Inda uban nan naki bai auri uwan nan taki ba, ana aihuwarki, shedaniya. Kuma dama shi hikima aure abubuwa ne masu yawan gaske. Daga ciki akwai wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa. In ba a auren, ta ina ɗan adam zai wanzu a doron ƙasa? Hanya ce ta aure, hanya ce mai albarka wadda ake samun mutum ta wannan hanyar. Babu wata hanya wadda mutum zai alfahari da ita illa ka tashi ka kana da uwa da uba. Kenan ka tabbatar da an samo ka ta hanya mai kyau. To duka aure ibada ne. Abubuwan da ake samu cikin aure, ko da ibadodi kake yi, ruɓanya ma ake yi akan lokacin da baka da aure. Ke yanzu a zaman da kike yi a nan, wata irin ki da take da auren, abubuwan da take samu kullum na ladaddaki, wallahi ninkin balinki a kasa shi kashi 10 ko kashi 1 ba kya samu, in ma kin iya riƙe kanki ɗin. Ka yi ma mijinka biyayya, ga lada, ga Allah ya ce a yi, ga gashi kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mi? Dan kana kan sunnarsa. Sannan ga ainihin ibadodin da duk kai kana da aure sai an ruɓanya maka su, saɓanin ke yanzu ki je ki ibada kanki. Saboda haka aure rahama ne. Mata, ku je ku yi aure, ku daina zaman dadiro, ku daina zaman fasikanci, ku daina zama kuna biye ma irin wa'annan 'yan dandi, 'yan yawon tazubar. Irin wa'annan duk 'yan yawon tazubar da 'yan yawon dandi wanda ba san darajar kansu ba, masu yawon fasikanci, masu bin arnan naku na duniya, suna shiga cikinsu suna koyon mugun ra'ayi. Ka duba gani, so da yawa za ga ana nuno ta ko ɗan kwali babu, tana maganganu bainar rijal. Baki zo kin yi aure ba, kun koma gefe kina ainihin cuɗanya da mazaje. Kuma wallahi wallahi ke dai wannan baki, insha Allah baki iya riƙe kanki. Ke baki ma san ya ake ana riƙe kai ba, baki san komai ba a addinin musulunci. Shi yasa kike tashi, shi yasa kike faɗa da ababen da a addini. Aure addini ne, aure ibada ne. Saboda haka musulmi baya kin shi. Ke kuma kina bayyana kiyayyaki ga addinin musulunci, kina bayyana kiyayyaki ga ibada ta aure. Saboda haka kada Allah sa ki aure. In kina ma Allah, in dai har kin gwada ki aure, sai in tsine miki. Kada ki auren mamana. Wa ya damu da ki? Wa ya damu da rayuwarki? Wace ce ke? Ke din banza da wofi, nawa kike karan kaɗa miya ma irin ki? Saboda haka abin da ya sa muke fitowa mu kalubalanci irin wa'annan, wallahi saboda mata wa'ansu kar su biye ma ra'ayoyi irin na wa'annan, shi yasa muke fitowa muna magana. Amma idan ba haka ba, wannan wa zai tsaya ma ya saurare ta? Na farko ba kyau ba, ba komi ba, ba ta daga cikin wa'anda za ka ganta ma ka ce wai wannan wai wata mace kirki ce. A cikin zaɓi da manzon Allah ya baka, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ya kawo ana auren mace saboda dukiyarta, saboda kyanta, saboda ma'abuciya daraja ce, saboda ma'abuciya addini ne, ka haɗa kai kaza kai kaza. Wannan in ka bibiya me take da shi cikin abubuwan da aka baka zaɓi wanda za ka aure ta? Kallata ka gani, kamar ka ɗaura ma kwarin wankin hula zani. Saboda haka Allah ka shirya mana al'ummominmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu da abin da aka kuskure daga cikin abin da muka faɗa, Allah ka yafe mana. Salam.
Jama'a, kun ji irin maganganun da Nafisa Abdullahi ta yi, sannan kun ji irin martanin da wannan babban malamin addini ya yi mata, Malam Musa Gashuwa, akan irin abubuwan da ta faɗa wanda kwata-kwata ba su dace ba. Shi dai dama wannan addini na Musulunci babu takura a cikinsa. In ka ga kana da niyyan ka yi shi, ka yi shi. A yau idan Nafisa Abdullahi ta ga ba ta buƙatar ma ta zauna cikin addinin Musulunci, za ta tsalle ta koma Kiristanci, babu wanda zai hana ta. Shi yasa kake gani da dama yanzu mutanenmu, saboda ƙin Allah da manzon Allah da gudun gaskiya, sai ka ga mutum ya tafka abin da ba daidai ne ba, Sai ya ce lalle dokar ƙasa bata hana ba, tunda kaga yanzu a dokar ƙasa kana da ‘'yanci kai kowane kalan addini. A dokar ƙasa kana da ‘'yanci ka ce kai ba za ma kai addini kowane kala ba, za ka yi zaman ka haka kawai ne, babu wanda ya sai ya zo takura ka. Ko da an je kotu za a yi magana dokar ƙasa ne. To shi yasa kake gani da dama yanzu mutum musulmi ne fa, sai abin da ya san cewar ya saba ma addinin Musulunci, ko da an kai shi kotu sai a dawo magana dokar ƙasa. Dokar ƙasa mai ta ce kaza ne, to dole da dokar ƙasar nan za a yi amfani. Amma ka kaddara yau inda ake amfani ne da doka na shari'ar Musulunci, irin wasu abubuwan da yanzu ma mutanenmu suke fitowa suna yi a kafafen sada zumunta da dama sai an dakatar da su. Yanzu kana ganin ma duk da ba aiki da shari'ar Musulunci a ƙasar nan tamu yadda ya kamata, kana gani Hizba suna nan suna ƙoƙari akan gyaran tarbiyyar mutane. To amma kana gani yanzu yadda kullum su ma ake ta rigima da su, duk wanda suka kama za ka ga an fito ana zagin su, wasu na cewa ba aikin Allah suke ba, haka ake ta fitowa ana ta musu martani. Me ya kawo haka nan? Saboda lalle ita kanta ƙasar tana aiki ne akan dokar ƙasa. Amma inda ce lalle komai yana tafiya ne akan dokar addinin Musulunci, to wasu abubuwan kai baka isa ma ka fito ka faɗe su ba, saboda ka san cewa da ka fito ka faɗe su lalle za a kama ka, kuma an kama ka za a yi maka hukunci mai tsauri. Yanzu ko akan irin waɗannan maganganun da ta fito ta faɗa, babu wanda zai kama ta, kawai sai dai wanda suka ga da iya fitowa su yi mata martani, kawai su fito su yi mata martani kawai akan abubuwan ta faɗa cewar lalle ba daidai ne ba. Kuma irin wannan suka da su 'yan wasan Hausa ko da wani lokaci suke fitowa suna yi ma aure ko kuma wani abu da ya shafi haka, ba ƙaramin zubar da mutuncin kansu suke ba. Shi yasa kake ganin da dama daga cikin su masu mutuncin kansu, za ga kai wani ko fitowa kai ma ka zage shi a kafafen sada zumunta, za ga ba zai taɓa kulawa da kai ba, ba ruwansa, zai je ne ya ci gaba da harkar gabansa. Domin yanzu duk lokacin da aka ce ka kaddara yanzu ko da wani ne kai a matsayin kan dan wasan Hausa ya fito ya zage ka, kace za ka tsaya kai masa martani, a ƙarke ne mutuncin ka zai zube a banza a wofi. Yanzu kuna ganin abin da ya faru tsakanin Lawal Ahmed da wani jarumin TikTok da ya fito ya yi magana a kansa, Lawal Ahmed ya zo tanka shi. Kuna ganin yanzu mutum 100 ne suka fito suka zage Lawal Ahmed, amma da ya yi shiru da bakin sa kaga shi kenan, da hakan ba ta faru ba. Tunda abu ne wanda yanzu in dai aka ce ma ya riga shi kafafen sada zumunta, ba za ka iya maganin sa ba. Ko da ka yi yunƙurin ka yi wani abu, ba abin da za ka iya, sunansa kawai za ka ɓata ma kanka lokaci.